Duk mutumin da zai raba ka da Allah, ka nisance shi, in ji annabin Allah. Duk mutumin da zai raba ka da Allah, ka nisance shi. Malam, yana daga cikin abun ban tsoro, wallahi mutum yakan taso salin alin, sai ya rufe shekaru 40, wani ya tunkari 50, duniya ta rimbabo mai. Wallahi sai ka ji abokan shi sun fara ɗaukan shi neman mata, shan giya, rashin sallah. Shikenan, shi yanzu ya canza abokai, ya canza tunani, ya canza gari, ya canza ofis, ya canza mota, ya canza wuri. Karkata kaf, sai waye gari ya lalace. Wa ya tazilu shururan nas. Duk wanda ba zai saka ka bi Allah ba, to ba masoyinka ba ne. Ko da ko mai faɗa maka abi Allah kana jin haushin shi, kai ƙoƙari kai tunani na biyu, ba maki shine masoyinka. Wanda zai ce maka abin da Allah yake so, wallahi ba ka da mai ƙaunarka da rahama duk duniya kamar shi. Saboda da annabin Allah na raye sallallahu alaihi wasallam, abin da zaka ga yana yi kenan, abin da Allah ya turo shi kenan. Wa ma alaika illa albalagh, isarwa ne. Balligh ma unzila ilayka min rabbik.